إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya, suka yi da'a ga Allah, sa'annan suka yi da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, nake roko Allah ka tabbatar da mu kan aqidan sunna. Ubangiji Allah, ka tabbatar da mu kan aqidan sunna. Mu yi rayuwar mu kan fahimtar aqidan sunna. Mutuwa ta kai, Allah ka kashe mu ahli sunnati wal jama'a. Bayan Allah, muna sake jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwar mu a cikin wanga rana mai albarka, rana ta Juma'a. Rana kenan wanda yake a cikinta za a tashi alkiyama. Manzo Allah ya bayyana muna, ya ce ba za a tashi alkiyama ba sai cikin ranar Juma'a. Shi yasa muna roƙon Allah, idan wannan ranar ya kai, lokaci ya kai, Ubangiji Allah ya tada mu muminai. Ubangiji Allah ya tada mu a cikin masu daɗin kai. Bayan Allah, manzo Allah kuma ya tabbatar muna ranar Juma'a za shiga gidan aljanna. Ka aka Allah muna roƙonka Allah ka sa mu gidan aljanna. Da mu da iyalanmu gaba ɗaya Allah ka sa mu gidan aljanna. Da mu da makwabtanmu da ƴan wayenmu da masoyanmu gaba ɗaya, Allah ka hada mu gidan aljanna baki ɗaya. Bayan Allah, abu na farko ina yi ma kaina wasici da na ji tsoron Allah, kuma ina muku wasici da ku ji tsoron Allah. Bayan Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, tunda manzo Allah ya zo da wangan manzanci zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, sai ga manzanci ya sauko ga manzon Allah, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Daga nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya zama manzo. Manzo Allah na nan ya rikice, manzo Allah ya sheka da gudu ya je wurin Khadija. Khadija ta ga manzo Allah a rikice, ta taimaka cikin kwanciyar hankali, manzo Allah ya samu nasuwa. Cikin labari mai tsawo, mun samu lokaci, mu yanke lokaci ta musamman mu yi bayani wace ce Khadija. Bayan Allah, ana nan sai ga ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal muddathir ya sauko. Manzo Allah, Allah na gaya masa qum fa anzir, tashi kai gargaɗi. Sai manzo Allah ya fara tun daga kasan Makka, an yi wa'azi shekara daidai 13. Abu yaki ci yaki cinyewa, Annabi Muhammad na fama, mutanen Makka suka kiya. Manzo Allah ya kai Ta'if, su ma suka kiya. Manzo Allah ya dawo Madina. Daga nan bayan Allah aka kafa daula Islamiyya. Manzo Allah shine wuka shine nama. In na ce shine wuka shine nama, duk abin da ya ƙunshi addinin Musulunci wurin manzo Allah ke zuwa. In manzo Allah zai bayani, qala Allah, kaga manzo Allah da Allah ya aiko shi, ba abin da ke fita bakin manzo Allah sai ya kafa hujja da aya Alqur'ani. Qala Allah, Allah ya ce kaza, abu kaza, abu kaza, ga yanda nake so.
Allah ya ce kaza, yana kafa hujjoji, yana kafa hujjoji da ayoyin Alkur'ani. Sa'an nan wani ɓangaren kuma hadithai. Shi yasa maluma na bayani suka ce da ayoyin Alkur'ani da hadisan Annabi Muhammad dukkanin su baki wahayi ne. Domin Allah da kansa ya tabbatar bayan da Allah ya ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa ma yantiqu anil hawa, shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ma yantiqu anil hawa, an-nutqu huwa al-kalam. Manzala baya magana, duk abin da kuka ga yana fitowa bakinsa, bai magana don son zuciyansa, don abin da shi karan kansa yake so shi ya ta fada muku. A Allah ya ce in huwa, sha'aninsa, yadda lamarinsa yake, ai sha'anuhu, amruhu, lamarin manzo Allah wa'yun yuha, wa'ayi ne Ubangiji Allah ke masa. Yasa duk abin da kaga manzo Allah ya gaya maka, Allah ya gaya masa. Duk abin da ka gani na ayan Qur'ani daga Allah ne. In ka ji hadisi ma daga Allah ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shi kansa Allah ya aiko masa da ayoyi, ya ce ya gaya, a gaya ma Annabi Muhammad, manzo Allah ya gaya muna, walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama taqawwala, da manzo Allah ya kera magana, ya kirkiro wa'ansu magana, taqawwala alaina, ya jingina su kan musu Allah, ba mu muka aike shi ba. In kaga an ce maka taqawwala, cikin turanci ya forge, kamar ka je ka forge signature ko ka forge wani lamari ko ka yi fraud cikin wani abu. Da manzo Allah ya forge magana, ya kirkira, ya fada kanmu kan wai mu muka fada kuma ba mu ba ne. Allah ce la akhadna minhu bil yamin, wallahi da shi mun damke shi da dama, hannun Allah gaba da dama ne. Kaga manzo Allah ake ce masa da yayi karya, domin kaga an ce taqawwalan nan bi ma'ana karya kenan, da an damke shi. To ina ga wani bayan Allah? Kaka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wa'azi ne da ayoyin Alkur'ani da hadisai. Zamanin manzo Allah ana bayani wadih ka wudu'i shams, ko me manzo Allah ke bayani ana ganewa, hankali na kwanciya. Akwai lokacin da manzo Allah na magana, sahabbai na kuka, suna zidda hawaye. Kan wannan ne bayan mutuwan manzo Allah sai ga su Abubakar, su ma suna nan suna wa'azi. Ana tafiya, Abubakar ba wanda ya yi tafiyan manzo Allah, ya yi tafiyan manzo Allah irin tagwayen tafiya kamar Abubakar. Sara ala manhaji Rasulillah, irin manhajin su Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. In yana magana sahabbai na ganewa, hankalinsu na kwance da shi, yana jan ayoyi suna fahimta, yana jan hadisai suna fahimta, yana tafiya da su suna ganewa. Umar kuma ya zo ya kama bayan Allah, ba wanda ya yi irin tafiyan manzon Allah da irin tafiyan Umar, Abubakar kamar Umar ibn Khattab. Har Uthman ibn Affan ya zo ya kama, Uthman ibn Affan ya kama, har ya zo ya kai kan su Ali ibn Abi Talib, sabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bayan Allah ko fira suke yi suna ɗauko magana sai su ce manzon Allah ya ce, su ce Allah subhanahu wata'ala ya ce. To kaga wannan mutane kenan wanda yake Allah ya ce yahduna bi amrina, wa'azinsu da bayanansu suna shiryarwa ne da al'amarin musu Allah subhanahu wa ta'ala. Har Allah na ba mu labari cikin Suratul Sajada, ya gaya muna waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina, waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina. Muka sanya daga cikin su a'imma, limamai, mutanen kirki, jagororin kirki, wanda su yi imani da Allah, su yi imani da manzancin Annabi Muhammad, yahduna bi amrina, suna shiryarwa da lamarin musu Allah. Ko me da su faɗi in an zo bayanin sallah, sai kaga Allah ya ce, manzon Allah ya ce, ana maka bayani kana ganewa. Zamanin sahabbai haka ne, tabi'una haka ne, taba'ul atba haka ne, tabi'ut tabi'in haka ne, har ya zo ya kai su zamanin su Imamul Bukhari, su Imamu Muslim. Bayan Allah, hatta su Imamul Bukhari wurin ruwaito magana, sai bayan ka faɗi magana a bincika ingancin magana zuwa ga Annabi Muhammad. Bayan an bincika isnadi, shi a bincika abin da ake kiransa matani. Isnadi, wa da wa aka ji maganan wurinsu, Malam Abdullatif, Malam Hassan, Malam kaza wurin wani kaza. Kamar a ce daga Thabitul Bunani wurin Anas, sa'an nan wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kamar wata ranan Anas ibn Malik, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, khadimun nabi, yana alfari da wannan. Shine wanda da zuwan manzan Allah aka kawo shi, aka ce manzan Allah ga Anas, an damka shi hannunka. Manzan Allah ya karɓi Anas. Takawan manzon Allah, shigan manzon Allah, fitan manzon Allah, maganan manzon Allah, aikaceceniyan manzon Allah, yake-yaken manzon Allah, manzon Allah na gaba, Anas na baya. Ba inda manzon Allah ya shiga ba Anas. Akwai wanda ya tambaye shi ya ce, Anas, na san da za a yi yaƙin Badar shekaran ka 12 ne, ka yi yaƙin Badar? Ya ce la umma laka, baka da uwa. Lafiya? Ya ce ni ina hidiman manzon Allah, za shi yaki ina gida. Ya ce yaƙin Badar yana gaban na bayan shi.
Allahu Akbar.
Ka ji Anas bin Malik wata ranan yana ce ma almajirinsa Sabitul Bunani, Sabitul Bunani, ba wanda ya karɓi hadisai ingantattu sosai wurin Anas ya kai Sabitul Bunani. Sabitul Bunani fika ne sosai game da Anas ibn Malik. Kamar da an ce ai Thabit ya faɗi, sai ce jiwo saboda almajirin Anas kenan. Akwai wata ranan da Anas bin Malik ya ce ma Thabitul Bunani, ya ce khudh anni, ya ce abin da nake faɗi maka ka riƙe shi da kyau, duk abin da na gaya maka ka ji, ka buɗe kunninka ka ji. Thabit na magana ya ce lafiya? Ya ce kaga duk abin da na ji ban ji wurin wani sannan manzon Allah ba, direct wurin shi na ji. Duk abin da ka gani Anas ina gaya maka direct wurin manzon Allah na ji. Abin da kuma manzon Allah ya gaya min shi ma wurin Jibrilu ya ji, Jibrilu kuma wurin Allah ya ji. Shi yasa ka gani da Allah, Annabi Muhammad da Jibrilu ke tsakaninmu. Kaga yadda isnadi yake. Da Allah akwai isnadi irin wannan. Anas ya ce abin da nake gaya maka wurin manzon Allah ne, manzon Allah wurin Jibrilu, Jibrilu daga Allah. Wato da Anas da Allah mutane nawa ke tsakaninsu, halitta nawa ke tsakaninsu? Da manzon Allah da Jibrilu su ke tsakanin Anas da Ubangiji Allah subhanahu wataala. Sai a samu wani kangararren malami wai sunan shi Jabbaru ko Abdul Jabbaru ne, yana kasan Kano, ba wanda ya rena shi Anas. Don Allah in dai kai Abdul Jabbaru mun saurare ka, ashe kashin Anas ya kamata mu sunsuna, domin kashin Anas ya fi ka albarka. Eh, kashin Anas ma ya fi ka albarka. Kaga wani yana magana yana son a saurare shi fa, ya manta wanda yake maganan shi ya fi shi falala. Duma Anas a haife shi zamanin manzon Allah, ko da ma bai shiga gidan manzon Allah ya fito ba, haifansa zamanin manzon Allah kurun ya kasance musulmi sahabi ya ishe shi falala. Balantana yayi kai kawo, yayi kai kawo gidan Annabi Muhammad. Yana ba mu labari ya ce wata rana ana neman ruwan sha babu ruwa. Anas ya ce ina bayan manzo Allah, manzo Allah ya ce a kawo dan ruwa kadan. Ana kawo, Anas ya ce manzo Allah ya sa hannu yana fidda hannun sai ka ce ruwa na fitowa cikin wato dutse, haka ruwa ke bul bal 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 bal. Anas ya ce mutane 1500 suka sha ruwan. To wanga kenan bayan Allah sabon Annabi Muhammad, duk wani bayanai da za su yi hujjoji ne, dalilai ne wanda yake ba masala. Wayannan sahabban manzan Allah bayan Allah in ya kai su Imamu Malik, su Ahmad bin Hanbal, su Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, duk maganan da suke faɗi ana ganewa fa. Malam shai zamani ta bullo, zamani ta bayyana, wayansu suka fara bayani ba ganewa, ba ganewa, ina yake fitowa ba a sani ba, wurin wa ba a sani ba, maganganu ne masu ban tsoro. Sai sabai Allah, karatu mu yanzu shine dajjaluna kazzabun. Wa'ansu dajjalun, in an ce Dajjal, in kaga an ce dajalar rajul ai kazaba, ya zauna ya shirya karya. Maganganu ne masu ban tsoro. Zamani ya juye bayan Allah, in baka yi hankali da akida ka ba ka tashi ranar tashi alkiyama bebe. Lamarin akida yanzu yana da ban tsoro ƙwarai. Shi yasa bayan Allah sai mu je wurin Huzaifata ibn al-Yaman. Huzaifata ibn al-Yaman zamanin ga da ya bullo da ake jin maganganu wanda yake ba gane kan maganganun, sufawa na magana ba gane kansa, yana da ban tsoro. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Sa'annan kuma tsakanin mu'alus sunna wanda suke da'awan sunna, munafiquna yujadiluna bil qur'an. Zaka ga munafikai yana bayani, yana jidali, yana karatu da ayoyi, kai kanka dan sunnan kana sauransa ka san ga munafiki ne. Dukkan su manzo Allah ya bayyana su. Manzo Allah ya bayanin sufawa wanda suke da'awan musulunci da manya-manyan maganganu Wanda yake manzo Allah ce sun zo muku da abin da ba ku sani ba. Sannan da munafukai cikin mu kuma, bayan Allah, ni da ku duka wannan ba sha an karantar da mu ba. In ka sha sunna sosai, da malami ya fara karkacewa, kai kankan kana kallon shi ka ce kai, malamin gafa ya sha kwana. To manzo Allah yayi bayanin su, yayi bayanin su. Shi yasa za mu je wurin Huzaifa ibn al-Yaman. Huzaifata ibn al-Yaman sahibu sirrin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wanga Huzaifan ga sahabin manzo Allah ne, ya kai ya kawo, wallahi ya kai ya kawo. Duba, gabanin in shiga cikin hadithin Huzaifa, wata ranan an je yaƙin Uhud, Huzaifa da babansa suka je yaki. Sai ya kasance cikin wannan yaƙin nan an samu matsala. Manzo Allah ya ce a saya, aka saba da manzon Allah. She abin ya kasance fauda, ba sanin ga musulmai ga arna, domin an sheka da gudu an gwama su. Shikenan bayan Allah, sai musulmai suka kamma wani dattijo ana ta sara. Da Huzaifa ya juya, Huzaifa na abi abi, babana ne fa, ba mushriki ba ne, ba arne ba ne. Malam, kan Huzaifa ya magana an sassare shi ya mutu. Sahabai, Huzaifa na abi abi, suna gama kashe shi suka juya, shega Huzaifa na cewa babana ne. Wato in kaga bakin cikin da ya shiga masahabai, shi ya baka mamaki. Huzaifa ya duba su, ya duba su, suna mamaki, kowa ya riƙa takobi, shi ma takobi na hannunsa fa. Da ya duba su ya ce musu, yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin.
Allahu Akbar.
Yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Sun kashe babansa fagen yaki, ya ce Allah ya yafe muku, shine mai jin kai gaba dai masu jin kai. Ka ji mamaki fa, sai ya fidda takobinsa ya bar baban, ya sheka kuma ya ci gaba da yaki.
Allahu Akbar.
Ana gama yaki, shai labari ya kai wurin manzo Allah. Ya Rasulullah, ya kai manzo Allah, an kashe baban Uzaifa. Suwa suka kashe shi? Khalid bin Walid, Ikrima ne. A manzo Allah, sahabbanka suka kashe. Manzo Allah ya kira sahabbai, aka zauna, aka kafa kwamiti. Manzo Allah ya ce baban Uzaifa an ba shi diya, rakun madari ya kamata a biya. Duk da kashin kuskure ne musulmai suka yi wannan kashin, musulunci ya tabbatar an ba shi diya. Shikenan mai Allah ba Uzaifa wurin, ba shi ya kai kara ba. Kaga inda ni da kai ne irin wanga masala ya same mu yanzu, shi kai matafiyan munafunci. Shi kaga abin da ma bai kai wanga, la ilaha illallah. Kai wallahi sabon manzo Allah, muna roƙo Allah, Allah ka nuna muna su cikin gidan aljanna. Tabi'o'in su ya bambanta da namu. Abinda aka maka cikin tafiya bai kai wannan ba, kai tawaye kana babatu. Baban shi aka kashe, mahaifinsa aka kashe, ya kuma ce musu Allah ya yafe muku. Manzo Allah ya kafa kwamiti. Bayan da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kafa kwamiti, ya ce baban Uzaifa ibn al-Yaman an biya shi diya, an ba shi diya. Shikenan malam, aka kira Uzaifa, aka taro rakuma daidai dari. Manzo Allah ce naka ne Uzaifa ibn al-Yaman? Ya ce manzo Allah nawa ne. Manzo Allah ce eh naka ne, tun da an kashe mahaifinka kuskure fagen yaki, naka ne. Ya ce manzo Allah na karɓi, amma musulmai da muka je yaƙin Badar na raba musu fi sabilillah. Sabon Annabi Muhammad. Shi yasa Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an, radiyallahu anhum wa radu an. Manzo Allah ya ce kai Huzaifa, girmanka da yaddanka ya kara girmama a cikin zuciyana da huskana. Tun daga wannan ranar nan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kusu kusun shi da Huzaifa na da yawa. Eh, domin kaga tafiya kana iya kai wani abu ka burge sosai, ba kai za ka ce a yadda da ni ba, tafiyan ka zai sa a yadda da kai, take taken ka zai sa a amince da kai. Shi yasa wanga abin da Uzaifa yayi, manzo Allah ya tabbatar wanga mutum kenan, ina da wani magana shi ya kamata yi da shi. Annabi Muhammad ko me zai fada na asiri Uzaifa yake kira. Eh, Uzaifa zai kira. Da kaga manzo Allah da wani magana, manzo Allah na da wani damuwa cikin zuciyarsa, shi manzo Allah ya kira Uzaifa, shi ya zo. Kaga ana zaune manzo Allah ya kebe da Uzaifa, manzo Allah na magana Uzaifa na girgiza kai, manzo Allah na magana Uzaifa na girgiza kai.
Allahu Akbar.
Akwai wata ranar da za a je yaƙin Ahzab, ana fagen yaƙin malam, kowa ya wase, ba an gudu ba, an yadu, an wase, an gaji. Shi dai mutane 12 ke kewaye da manzo Allah, mutane 12 kawai. Huzaifa ya ce ni ma ina gefe, akwai sanyi sosai, na rungume cikin bargo. Shi manzo Allah ya tare ni, ce Huzaifa, da Huzaifa ya ce da na ji sunan manzo Allah shi na mike. Manzo Allah ya ce Huzaifa, ya ce Ce ina son ka sallake ka je ka duba min su Abu Sufyana. Ya ce wallahi manzo Allah, kaga na ransa Allah, kunyanka ma yasa na tashi. Ba sanyin wasa nake ji ba, amma muryanka da kunyanka shi yasa na tashi. Shi yasa yanzu haka manzo Allah ina jin sanyi sosai. Yana haka manzo Allah ya ce Huzaifa, kaka samu dama. Shi manzo Allah ya buga shi haka, manzo Allah ya buga shi pa, da manzo Allah ya duke shi, shikenan ya ce ba jikin ba ruwan shi da sanyi ko zafi.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ruwan jikin da sanyi ko zafi sam. Wanga waliyi na gaskiya kenan. Wa'ansu waliyai da na ga wani waliyi shekaran jiya wai yana cewa shi ya ba wa'ansu rai, shi ya ba wani kaza. An je taro ya sa nose mask.
Allahu Akbar.
Sa'an nan akwai wanda kuma shinga kuma ya ce wai an waliyai sun fi annabawa, shi ma ya je taro ya sa babban nose mask. Nose mask na fa arna ya yi shi. Kaga karya ko? Shi yasa muke gaya muku bayan Allah, ku ta saurara a karatun aqidatu Ahlus sunna, kun gane wannan makaryata ne. Ya Shehu zaka sa nose mask? Me yasa zaka sa nose mask? Ai rayuwar hannunka yake, karama na hannunka. Ya kake sa abin da Kojo da Mary da Francis da su Benjamin suka yi? Arna ma wanda ba su sallah suka yi abu, kai ka kama kasa. Wallahi Shehu da ka ce yayi nose mask nan bai san da zai fara ba, bai ya kera nose mask ne. Manzo Allah na buga Huzaifa, shi sanyi ya gudu, zafi ya gudu. Shi no ke ba mu labari cikin hadisin fa, ya ce ban jin sanyi, ban jin zafi. Sannan kuma da manzo Allah zai aike shi, tsoro na cikin zuciyarsa, ya ce ina tafiya she na ji kamar in na kai in tarwasa su duka. Ya je ya komo ba manzo Allah labari. Huzaifa ibn al-Yaman, Huzaifa ibn al-Yaman, akwai hadisi wanda yake Imam al-Albani ya da'afa hadisi, amma ba don matanin ba, domin fi isnadihi inqita. In an ce inqita, wurin sauraron hadisi an jump wani. Malum hadisi na la'akari da wannan, ana kiran shi shaka ga an ce hadithun munqati. Huzaifa aka tambaye manzo Allah, ya Rasulullah, law istakhlafta, manzo Allah za da kamo bar muna khalifa, musan wani ne khalifa. Manzo Allah ce ba zai haka ba, in na yi haka nan kuka saba azaba ya sauko.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Amma abu biyu nake son ku da shi: duk abin da Huzaifa ya ga muku ku ji, sannan duk karatun da ya fito bakin Abdullahi ibn Mas'ud kuma ku saurare shi. Huzaifa ibn al-Yaman, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kafiri kafiri ne an san shi, mushriki mushriki ne an san shi, amma munafiki munafiki ba wanda ya san shi. Yana cikin mu. Munafikinka na tare da kai baka san shi ba, munafiki na tare da ni ban san shi ba. To kaga munafikai she wahayi daga Allah. Shi yasa da wahayi ya sauko wata ranar kai sai manzo Allah ya ce ku tashi, mutane wurin 30 da yan kai cikin masallaci. An ce 30 da yan kai. Manzo Allah ya ce ku tashi, suka tashi suka sassaya. Manzo Allah ya ce to kun ga cikin ku akwai munafikai, ku zauna. She wani ya je gida bai komo ba, an yi kwana 3 ba ganin sa. Umar ya gan shi, ya ce Umar ya bar ganin shi da makwabcin Umar ne. Umar ya bi shi ya ce wani ya ni da kai kuma kullum muna gamuwa masallaci muna kai kawo, yanzu na bar ganin ka masallaci, sallah ma ban ganin ka. Ya ce Umar baka ji ba? Ya ce ban ji ba. Ya ce Umar ina cikin bacin rai, ina cikin damuwa. Ya ce menene damuwanka? Ya ce shekaran jiya fa muna masallaci manzo Allah ya tada mu mu 30 da yan kai, ya tada mu fa. Bai dai ce ni munafiki ba ne, amma ya ce cikin mu akwai munafukai. Abin da ya bata min rai kenan. She Umar ya tambaye shi, an tada kai? Ya ce eh. Ya ce ni bai ce ni munafiki. Ya ce a tambaya nike, ka tashi wani? Ya ce eh na tashi. Ya ce na gama ka da Allah, duk inda na bi kaka bi wurin.
Allahu Akbar.
Duk inda ka gani Umar na bi, kaka bi wurin. Haka manzo Allah yayi. Manzo Allah ya nuna direction munafukan. Mun gane karatun ko? Kaga in an ce maka munafukai, wa'annan munafukan, dalilin ne sa manzo Allah haka ne don a gane wa'anda ke bin su kuma suna da alaman.
Am.
Shikenan aka bar wannan. Wata rana kai sai manzo Allah ya kira Uzaifa, ya ce ma Uzaifa, to zan baka labari kuma ga asiri ne. Cikin waɗanda suke da'awan su yi imani suna tare da ni Madina akwai munafukai, Jibril ya zo da sunansu. Shi yasa Uzaifa zauna, ya ce wani munafiki ne, wani ga munafiki ne, wani ga wani, wani a wani eh na wani munafiki ne, wani ya bayyana duka. Kuma sahabbai manzo Allah ya bar suka gane munafukan nan duka, Uzaifa ya san su. Shi yasa rana ɗaya she Umar ya biyo Uzaifa bayan rasul manzo Allah, ya ce to Umar da Uzaifa ina son san su.
Huzaifa, ina son san su. Sai Huzaifa ya ce ma Umar, Umar, baka isa ka san su ba. Ina manzo Allah na son a bayyana fili da ya faɗi.
Allahu Akbar.
Tunda asiri ne, har yau asiri ne, har tashin kiyama asiri ne. Sai Umar ya tafi. Ana nan sai Umar ya sake dawowa. Ya ce Huzaifa, na gama ka da Allah, yanzu ba ina son san su ba ne. Magana zan tambaye ka, ka ce eh ko a'a kawai. Ya ce Umar, tambaye ni. Ya ce munafukan nan da manzo Allah ke kira sunan sunan, sunana na ciki, eh ko a'a? Sai ce Umar, ba sunanka. Ya ce alhamdulillah.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah. Da an yi rasuwa, da an yi rasuwa, sai Umar ya aika, in an zo an ce masa an yi jana'iza, an yi rasuwa, sai Umar ya aika ya ce a ji a tambaya Huzaifa na wurin. In an je ba Huzaifa, sai ce to ku yi magawanku sallah, ni ban zuwa kuma ba zan yi sallah ba ko ba zan yi addu'a ba. Ba abin da ya gano ni da wanga gawan. Kun san dalilin da yasa Huzaifa zamanin manzon Allah da shi sahabbai ke ganewa a je jana'iza ko ka tafi. In Huzaifa bai tafi ba, sahabbai ba su zuwa, domin Allah ya riga ya da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ga da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون. Ba musu sallah sam, ba tsayawa kan kabarinsu, ba musu addu'a. Yasa kan wannan Huzaifa na tabbatar da wannan ayan bai zuwa. In Huzaifa bai tafi ba, sahabbai ba su tafiya. Umar ya taba fidda masu aiki, ya fidda gwamnoni, ya fidda gwamnoni, gwamnoni, gwamnoni. She ya tambaye Huzaifa, na fidda gwamnoni, ba ina son ka ce mini wani ko wani ba. Gwamnoni nan ga akwai munafukan nan wani ciki?
Allahu Akbar.
Sai Huzaifa ya ce eh, akwai. Gwamnoni na akwai munafukai? Ya ce akwai. Su nawa? Ya ce guda ɗaya ne tal yana ciki. Gaya min sunansa. Ya ce baka isa ba, Umar.
Allahu Akbar.
Amma yana nan. Umar gaya, ya ce ba gaya maka. Shi kenan malam, tafiya ya yi tafiya, she wani ya yi kinji, ya yi tafiyan da bai yi ba. Umar ya kamo shi. Umar ya ce kaga kai, na sallame ka da yau, kai ba gwamna ba ne. Da Umar ya sauke shi, Shehu Huzaifa ya ce to Umar ya sauke munafukin. Huzaifata bunul Yaman ya ce kanan nasu yas'aluna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, mutane sabon manzo Allah, yas'aluna Rasulullah, suna tambayan manzo Allah anil khairi, game da alkhairi. Sabon manzo Allah in an zauna, ya Rasulullah, dullani ala amalin yudkhiluni aljanna wa yubaiduni minan nar. Wannan ya ce ayyul a'mali afdal, wannan ya ce kaza. Ana tambayan manzo Allah aikokin gidan aljanna, wannan ya tambaya manzo Allah ya bayani, wannan ya tambaya manzo Allah ya fatawa. Kaga sahabbai kenan, manzo Allah suke tambaya, ana neman jawabai wurinsa. Amma mu ba ruwanmu da manzon Allah. Da an ce qala Allah sai ka ji amma dai wani na iya bin haushin malami ya saba da manzon Allah. Huzaifa ya ce ana tambayan alkhairi, amma ni wa kuntu as'aluhu an sharri makhafata an yudrikani. Ni ban tambayan alkhairi fa, ban tambayan wani alkhairi zai kai ni aljanna, ni ban tambaya. As'alu sharra, as'al an sharr, ina tambayan menene sharri, makhafata an yudrikani, tsoron kada sharrin ya riske ni. Shi yasa ni ina tambayan manzo Allah ne menene kaza, menene abin wuta, ya abu zai bayar mutum ya zama kafiri, ya abu zai bar mutum ya zama munafiki. Tambayan da ni nike yi kenan. Hudhaifah ibn al-Yaman. Fa qultu, ya ce shi ne tambaye manzo Allah, ya Rasulullah, ya kai annabi Muhammad, inna kunna fi jahiliyatin wa sharr, inna kunna fi jahiliyatin wa sharrin. Ya Rasulullah, ya kai manzo Allah, kunna mun kasance fi jahiliyatin wa sharr, a cikin jahiliya, bi ma'ana muna cikin wani duhun kafirci gabanin ka zo, wa sharr, da babban sharri. Jahiliya ba ruwansu da Allah sam, maguzawa ne, allolinsu su ne Lata da Uzza da Hubal, allolinsu su ne gumaka. Allahn wani shine alkama, Allahn wani shine dabino, Allahn wani shine dutse, Allahn wani shine icce. Wayansu allolinsu ma ruwa ne allolinsu, wayansu rana ne allolinsu, wayansu wata ne allolinsu. Wa shar, sannan da mummuna aiki. Kun san mummuna aiki? Mutum bayan an haifi masa Mace ya kama ta da ranta ya bisa. Shar, ba sharrin da ya kai shi shar. Wannan zai yabi tekun garinsu, wannan ya yabi rafin garinsu, yaki ya tashi, yaki shekara 100 ba sayawa. Wani ya taɓa yabon mace na kabilansu, wani kuma ya yabi nashi macen ya fi nasu, she zama yaki. Kanu yataqataluna li atfahi al-asbab. Larabawa suna yaki, in ka duba dalilan da ke sa su yaƙin baka ganewa. Kamar wani lokaci da aka ce wasu sun yaki saboda zabo. Zabo. Aka kashe mutane saboda zabo. Shehu Huzaifa na tambaya Annabi Muhammad, kunna fi jahiliyatin wa shar, mun kasance a cikin jahiliya wa sharr, faja'ana Allahu bi hadha alkhair, sai Ubangiji Allah ya kawo mana wanga alkhairi. Kun san wannan alkhairin nan? Zuwan manzon Allah. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. Zuwan manzo Allah kurun alkhairi ne. Ga Alkur'ani, manzo Allah na bayani. In ana bayani sahabbai na kuka, zuciya ta firgita, zuciya tana tsoro, zuciya tana raurawa, ba don komi ba, don tsoron Allah da imani da amincewa. Sai ce faja'ana Allahu bi hadha alkhair, sai Ubangiji Allah ya kawo mana wanga alkhairin. Har yanzu bai tambayan ba. Sai ce ya Rasulullah, fa hal ba'da hadha alkhair shar? Manzo Allah, muna jin daɗi fa, yanzu akwai daɗi. Allah ya ce, manzo Allah ce, daɗin kenan. Ba problem, ba ilmul batiniya, ba duhu duhu, ba duhu, ba maganganun banza, alheri ne, alheri, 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 alheri. Shehu Huzaifa ya ce manzo Allah, tambaya na ne, wanga alherin sharri ya biyo baya? Yadda manzo Allah kake muna bayani da yadda hankali muna kwance da lamarin Allah da manzo Allah, an samu matsala? Manzo Allah ce ƙwarai an samu matsala. Fa qultu, shi ya Rasulullah, hal ba'da dhalika sharri min khair? To bayan wannan sharrin ya zo, alkhairi ya zo? Qala na'am. Manzo Allah ce eh, sharrin ya zo kuma alkhairi ya zo bayan sa. Amma manzo Allah ya ce wa fihi dakhanun, wannan alkhairin da zai zo ya bayyana alkhairi ne, amma fihi dakhanun, ai bi mana fihi fasad. Alkhairi ne amma barna na ciki. Eh, ya manan barna? Musulmai ne amma akwai barna cikin su. Ana jan ayoyin Alkur'ani, ana jan hadisai, amma barna na ciki. Shi yasa zaka ga an wayi gari muna kiran kanmu musulmai, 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 amma barnan da ke cikin mu ba kyau, mugun aikin da ke cikin mu ba kyau, shirka da bid'o'i. Shine manzo Allah ya ce wa fihi dakhanun, fasad, barna. Sai ya ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, wama dakhanuhu? Manzo Allah, bani labari wani barna ne, ya yake? Shi manzo Allah ce qaumun yastannuna bi ghairi sunnati, qaumun yastannuna bi ghairi sunnati. Wa'ansu mutane da su bayyana, yastannuna, suna tafiya, bi ghairi sunnati, amma ba da sunnata ba. Eh, tafiya ne cikin musulunci, suna da'awan su musulmai ne, amma ba irin tafiya na ba ne sam. Sallan su ya bambanta da nawa, azumin su ya bambanta da nawa, jana'izan su daban, auren su daban, komin su daban, ba ruwan su. Suna da'awan musulunci, amma tafiyan ba tafiyan musulunci ba ne, ba irin nawa ba ne. Mu musulmai ne, amma musuluncin ba irin na su Annabi Muhammad ba, tafiyan ba irin na su manzo Allah ba. Zaka ga mutum bayan Allah, wannan ya shafi kowa, ya shafi Ahlus Sunna, ya shafi yan darikan Tijaniya. Zaka ga malam Ahlus Sunna, she wani abu ya taso, she kaga Ahlus Sunna ya baka mamaki. Ahlus Sunna yana gidan boka. Ahlus Sunna she jana'izansa ya tashi, zaka ga mamaki, yana bid'o'i, ya ci yayi kunnin shegu ma sunna. Ahlus Sunna she wato aure ya tashi, za ka yi mamakin auren Ahlus Sunna. Za ka yi mamakin auren Ahlus Sunnati wal Jama'a. Ka yi mamaki bayan Allah. Kai, in an ce maka auren sunna ne, ka yi mamaki. Abin da ke ban kunya, yana bani kunya wallahi. She min kaman in ɓoye. Kaga samari da muke da'awan sunna da shi fa, zai aure, shebar a kawo matan shi, a kawo ta, ga ta nan tana zaune, tana ta zaune da shi cikin jama'a. Samarin da muke wa'azi muna tafiya da su batun sunnan nan, suna foto da wannan matan amaryan nan. Eh.
Allahu Akbar.
Wallahi tallahi, wanda na gani gashi nan kirikiri video ne. Malamin sunna da ke da'awan sunna, kuma shi an san shi fa yana da'awan sunna, wurin aure Wurin wa'azin walima aka kawo mace, aka kawo namiji, ga champagne, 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 champagne ga ana sha sosai. Kuma Dr. Zakir Naik, Allah saka mai da alheri. Na ransa da Allah ya warware abin har hankali na ya kwanta. Shekaran jiya na sauraron sa yana warware non alcohol. Kun san an zana non alcohol na shi, aka mai tambaya ya yake. In ka je ka ji yadda Dr. Zakir Naik ya warware wannan abin nan, wanda zai sha munafiki ne.
Allahu Akbar.
Don kun ga Dr. Zakir Naik ba zallan malamin musulunci ba ne, medical doctor ne, medical doctor ne. Shi yasa abin da kai da ubanka da uban ubanka ba ku yi ba yayi. Ya fahimci wannan lamarin, sannan ya komo kuma ɓangaren musulunci ya sani. Da aka tambaye shi non alcohol, ka san da zai bayani don ya wanke hankulan jahilai, shi ya ce musaya tukunnan, musaya, bari mu je mu bincika menene non alcohol. Malam da ya shiga cikin science yana fiffidda yanda za a kira abu non alcohol, kai mamaki. Ya ce ba abin giya ne, giya yanda ake ne, bayan an buga shi yayi giyan, sai kaga ana fidda giya ciki, ana fidda giya ciki, yana ragewa. Na zo yi bayani shi insha Allah. Da ya kare ya ce duk drinking da aka zana mai non alcohol giya ne.
Allahu Akbar.
Ya ce duk drinking da kaga an zana mai non alcohol giya ne. Dr. Zakir Naik, kai Sheikh Tofik, Allah jikanka, Ubangiji Allah saka gina aljanna. Ya yi bayanin ga ana ta musu tafiyan Ahlus Sunna, wani suna zagayawa suna sha, wanda ba su yadda ba mun sani, ba damuwa. Har champagne ya zo ana shan champagne, wai an zana mai non alcohol. Wato yanzu ABC in an zana mai non alcohol dan iska ka sha, haka kuma Smirnoff in an zana mai non alcohol dan iska ka sha. To shine manzo Allah ce qaumun yastannuna bi ghairi sunnati. Tafiya zai kai ba ruwansu da sunnana, ba su binciken sunnana. Wannan clipping da Dr. Zakir Naik yayi kan batun non alcohol nan, mun dibiya shi kan page mu, duk wanda ke jin turanci ya saurara. Mu kuma ba ku jin turanci, mun zo da shi cikin Hausa, mu breaking shi into pieces, ku ga inda abin yake.
Allahu Akbar.
Kaga illan da ke cikin non alcohol drinks, non alcohol beverages, ka gani. Ai kai ka ce da an zana non alcohol, wato ko alade in aka zama yin non alcohol ka ci. Kai abin da kake nema ka gani ne non alcohol kawai. Ka ji jahili, bincika mana mai turawa ke nufi da shi, ka auna shi da musulunci. Har ma an wayansu da suka ji daɗi, wai maltin Ahlus Sunna. Hai, qaumun yastannuna bi ghairi sunnati. Kai manzo Allah ya gaskiya ya ce ya'ti ala nasi zamanun yashrabuna al-khamra yusammunaha bi ghairi ismiha. Manzo Allah ce zamani ya kai cikin al'umma na sun sha giya su sa mai sabon suna. Shikenan zamani. Malamin sunna fa, malamin sunna. Kaga abu biyu na gani. Na farko ga budurwa an kawo ta, amarya an kawo ta, ta yi nashe nashe. Ga ta nan ta yi nashe nashe, ita da ango suna zaune, malami ko na zaune wai yana musu wa'azi. Ai kai da su duka ya kamata yi ma wa'azi.
Allahu Akbar.
Yana yi hankalinsa kwance, yana kabbara Allahu akbar, ana yi. Qaumun yastannuna bi ghairi sunnati, qaumun yastannuna bi ghairi sunnati. Yanzu Ahlus Sunna wal Jama'a wai za su yi wa'azin uku, wa'azin uku na ya fito, wa'azin uku. Mun ga malumma Ahlus Sunna, kun ga inda aka yi da ka gan shi da addu'a ba bambanci. Qaumun yastannuna bi ghairi sunnati, qaumun yastannuna bi ghairi sunnati. Aje a bincika rayuwar manzala shekara 23, na yayi wa'azin uku, na yayi wa'azin uku. In dai ku kuna da girma, kuna ganin ya kamata a bi ku, ashe manzo Allah shine mafi cancanta a bi shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za a ƙyale shi kenan. Sai kaga a zo a taru wannan ranar ukun nan, shi a zo a taru a sa manya-manyan tantuna, maluma Ahlus Sunna su jeruwa suna wazi. In za tafi yan bid'an ko da suka gano kaman ba mu son mu ce addu'an uku, shi sai to ba damuwa, mun yadda ku naku wazin uku, mu namu addu'an uku. Don Allah me bambanta shi? Ka zama munafiki da ranar saka kana tafiya, kai kanka abin na da ban haushe, na da kazamin abu ne. Wallahi mu mun gwammaci a zarge mu nan duniya, mu je kiyama mu fita lafiya.
Allahu Akbar.
Amma wurin munafunci, ko da mutanen duniya su taru ba mu bi. Imamul Albani ya wanke mu kan wannan. Albani ya ce ko da mutane dubu miliyon su taru kan hadisin banza, shi kada ya guje, wallahi ya ja jiki. To abin da mu tafiyan Darul Hadis ba mu tsoro kenan.
Allahu Akbar.
Don ba wani taron da mu yake ba mu tsoro sam. Ko ya yake, mu dai mun fito mu dage kan tafiyan sunna ya kare. Ba abin da ke damu mu batun sunna. Yastannuna bi ghairi sunnati. Tafiyan ba irin nawa ba ne, ya saba da nawa, ya saba na sabaina. Sannan ya ce wa yahduna bi ghairi hadi, suna wa'azi, suna shiryar da mutane ba irin nawa ba, wani abu ne daban.
In kana jin tafiyan ya saba da nawa, ba irin nawa ba ne. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana gaya ma Uzaifa kenan, sai ya ce masa ta'rifu minhum wa tunkiru. Ka ga abin da yake na daidai, in suna magana na daidai kana ganewa, na banzan kuma kana ganewa. Shi yasa Allah ya wanke mu Ahlus sunna, Ahlus sunnati wal jama'a. Kun san da Allah ya wanke mu, in ana bayani duk wanda ya sha sunna yana gane daidai. Da malamin ya kauce shi gaji, kai malam, wallahi na akwai problem. Manzo Allah na gaya ma Huzaifa, sai ya ce hal ba'da zalika alkhairi min shar? To manzo Allah, alkhairin ga da kace kaman akwai kura ciki, alkhairin ga da kace akwai barna, to manzo Allah, sharri ya biyo bayansa? Manzo Allah ya ce eh, sharri ya biyo bayansa babba mai girma. Du'atun ala abwabi jahannam, du'atun ala abwabi jahannam, du'atun, malumma ne masu dawa, amma ala abwabi jahannam, suna sai dab da kofan jahannama. Malumma ne cikin tafiyan musulunci, suna wa'azi da ayoyi, suna jan Kur'ani, amma suna sai dab da kofan wutan jahannama, ala abwabi jahannam. Manzo Allah ce man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha, duk wanda ya ansa kiran wuta za su kai shi. Manzo Allah na bayani ya ce du'atun, maluma ne suna da'awa, suna ce har ma suna ce su zukaye, ba su iya jan baki ba, ba karatu, su ne malumma. Manzo Allah ce ala abwabi jahannam, suna dab da kofan jahannama. Man ajabahum ilaiha, duk wanda ya ansa kiransu, qadhafuhu fiha, sun jefa shi. Wani wurin manzo Allah ya ce dajjaluna kadhabun, dajjaluna kadhabun, kowanne su dujal ne. Dama na muku bayanin Dajjal. Dajjal ta'ataccen makaryaci wanda ke da'awan abin da Allah bai bashi ba. Kai, in ana bayanin Dajjal, akwai cikin dajjalun wanda suke da'awan allantaka, akwai wanda suke da'awan annabtaka, kai akwai wanda suke da'awan sun fi annabawa. Manzo Allah ce du'atun ala abwabi jahannam. Jiya muna jin wani malamin darikan Tijaniya yana bayani, yana cewa wallahi akwai waliyai wanda kowane gudansu darajarsa ya fi na annabawa 70. Har yana cewa malamin sunan da bai yadda ba ya zo a nuna mai. To nuna tun wuri mana. Annabawa, manzanni wanda Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya mutunta su, ya daraja su, ya nuna muna darajarsu a cikin Alkur'ani. Ba dan adam, ba halittan da Allah ya daraja kai ba annabi. Annabawa, darajar da Allah ya ma annabawa shine wahayi da Allah ke musu. Har da suna nuna cewa Shehu Tijani matsayinsa ya fi wasu annabawan. Akwai aya ba aya, ina hadisi ba hadisi, ina manzo Allah ya taba bayanin waliyai sun fi annabawa? Ba aya cikin Kur'ani tun daga sama har ƙarshe, ba hadisi lafiya. Wai mu zo mu zauna a nuna muna. Muna muku bayani, ba ku ganewa. Aqidan Tijaniya kenan.
Allahu Akbar.
Domin wani malami kuma shinga ya zauna ya faɗi, ya ce matsayin waliyai wurin Allah ya fi na manzannai. Cikin kuma shinga nan ga bus stop ya faɗi, da ya sha missiles she ya labe. To kaga na Najeriya suna da ƙarfin hali, ya fito ne yana faɗi, ya ce a zo a yi mukabala. Malam Asadus Sunna, Ubangiji Allah saka mai da alkhairi. Ni a taƙaice zamanin ga ban ganin wani Ibn Taymiyya na zamanin ga she Asadus Sunna.
Allahu Akbar.
Ibn Taymiyyan zamanin ga kenan. Ya kamata malumman gaba ɗaya, da na Ghana da na Najeriya, kowa da irin baiwan da Allah ya masa. Allah ya iya maka baiwa malamin sunna, kana da ilimi amma baka kai mukabala. In ka je ka samu kunya. Amma kana kan daidai amma baka iyawa. Amma kun ga malam Asadus Sunna, Ubangiji Allah ya bashi khibra, ya bashi zaka, ya bashi fasaha, akwai lura, ya san inda yake ya kakkarye gabobin gaba ɗaya. Yanzu ma an sun ji sunansa gudu suke yi. Yanzu yanzu ya saka kunya tun bai minti 5 ba. Tun bai minti 5 ba. Ibn Taymiyyah mu kenan. Ina tune Abdullahi ibn Mubarak, lokacin da Abdullahi ibn Mubarak ake ce masa, ya kai Abdullah, ya Imam, ga kanan kana kwance zaka rasu, sannan yan bid'a sun mamaye wuri, ya za mu yi? Ya ce ya ishi lahumul jahabiza, ko na tafi Allah ya turo mazaje gwaraze sadauki sun rushe su. Kowane zamani da mazaje namijin da Allah ke turowa ya magani yan bid'a. Malam ana tafiya suna tunanin to irin Abdullahi ibn Mubarak mun samu, mun samu. Malam she labari ya bayyana Ibn Taymiyyah.
Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya kalubalanci 'yan bid'a tunda ake bayanin maluma bayan 'yan salaf da wayannan tabi'ai, ba irin malamin da ya yi maganin 'yan bid'a da mushrikai kamar Ibn Taymiyyah.
Allahu Akbar.
Shi yasa in za ku lura, in kuna son ku gane 'yan bid'a sosai, wanda bai zagi Ibn Taymiyyah ba, ba dan bid'a ba ne. In kana son ka gane dan bid'a, mushriki da ya ce Ibn Taymiyyah zuku ne, to dan shi ke alaman shi kenan. Mu ma Ibn Taymiyyah mu na zamanin mu ga shine Sheikh Yusuf Asadu Sunna.
Allahu Akbar.
Duba kowa da irin abin da Allah ya bashi. Zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Kuma na san yayi maganin wanga bawon Allah. Da ikon Allah, Malam Asadu Sunna yayi maganin sa. Duk wani shaki da yake fama wai a zo a zauna lafiya, mu zo mu zauna mu yi mai kuji, in karantar da ku inda waliyai suka fi manzannanku. Karatun da zai muna kenan. Ku jiwo, mu zo mu zauna ya karantar da mu manzanni. In ka manta da manzanni, bari mu gaya maka wane ne manzannin. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah, minhum man kallama Allah ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءهم البينات، من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. Manzanni kenan wanda Allah ya bayana su cikin Qur'ani, ya ce tilkar rusul, manzannin kenan, faddalna ba'dahum ala ba'd, mun musu falala gaba ɗaya, amma muka ɗaukaka sashi kan sashi. Allah ce kun san wayansu yanda na yi da su, minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda ni Allah ne magana da shi direct. Wa kenan? Wa idh nada rabbuka Musa an i'til qauma adh-dhalimin. Wa idh nada rabbuka Musa an i'til qauma adh-dhalimin. Wanda Allah ce na damka masa littafi. Wa ataina Dawuda zabura. Wanda Allah ce daga cikin su kuma akwai wanda na riƙe shi badadina. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila. Amma malamin Tijaniya ya ce mu zo mu yi mukabala, ya nuna muna inda waliyansu suka fi annabawan ga. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. Manzo Allah ya ce dajjaluna kazzabun ya'tunakum, suna zuwa muku da maganganun da ba ku taba ji ba. Antum wa aba'ukum, da ku da ubanninku duka. Abinda ni manzo Allah ban taba faɗi ba sun gaya muku. Abinda sahabbai ba su taba ni na gaya musu ba sun gaya muku. Ba aya ba hadisi, kawai sai kurum. An man waliyai sun fi annabawa. Akwai shekaran jiya wanda ya ce cikinsu, in wannan bawan Allah na ya ce shi ne, ya bar na Shehu ya bi na Allah a gani. Du'atun ala abwabi jahannam, du'atun ala abwabi jahannam. Wanda ya ce ga waɗanda suka fi annabawa, don Allah akwai wanda ke kira zuwa ga jahannama da ya kai shi? Ba shi nan, ya kare wannan kofan jahannama kenan. Wai mu zo mu zauna fa ya muna bayani inda waliyai suka fi annabawa. Wai wo mu zo mu zauna, karatun da za yi zai gaya muna inda waliyansu suka fi annabawa. Lafiya, don su samu shehannansu na zamanin ga su samu masayi. Don Allah in kana neman masayi, she ka ci mutuncin annabi, she ka mutuncin manzo. Annabawa fa, kun san yadda Allah ya yi annabawa? Allah na ba mu labari ya ce, kana nasu ummatan wahida فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين. Da Allah dai samu aljanna, da dai samu aljanna, yana neman ya samu aljanna, wanda Allah ya aiko su su nuna muna hanyar aljanna da wuta, annabawa da manzanni. Allah ce kowanne ɗayansu na aiko shi da littafi, na girmama shi, na mutunta su, har Allah na gyada Annabi Muhammad. Duba mun daraja ka, muka mutunta ka, amma ba kai kadai ba ne, mun fara tun farko. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان. Baban Sulaimana, وآتينا داود زبورا، وآتينا داود زبورا، وآتينا داود زبورا. Allah ce kaga manzannin nan, ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك. Daga cikinsu, وكلم الله موسى تكليما، وكلم الله موسى تكليما. Wanga dukkansu baki ɗaya, Allah ce mun yi wa'ayi gare ka kamar yadda muka yi wa'ayi zuwa ga Annabi Nuhu da annabawa bayansa. Sannan ya ce وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان. Allah ce baban Annabi Sulaimana ma na yi wa'ansu annabawan da baban da yaron, annabawa, sarakai, manzanni. Sannan baban na bashi Zabura. Sai Allah ce kaga wanda nake maka bayani, رسلا قد قصصناهم عليك, manzanni ne muka baka labarin. Akwai wanda ma ba mu baka labarin so she an kai kiyama zaka gansu. Sai Allah ce ba daga cikin manzannin na akwai wani sunan shi Annabi Musa, ni Ubangiji Allah ga yanda na yi da shi, وكلم الله موسى. Sai Allah ce mai تكليما, na yi magana da shi matuka magana da ka sani haka na yi da shi.
Allahu Akbar.
Allah ce إني أنا ربك فاخلع نعليك وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها. Sai Allah ce me? نودي يا موسى، نودي يا موسى. Ba Jibril aka sa kira shi ba, Allah ce نودي, an ka kiraye shi. Waye kirawo shi? Sai da aka ce نودي يا موسى, an kira shi domin مبني للمجهول ne. An kira shi da sufaye sun ce ai ba Allah ba ne, ba Allah ba ne, wani ne. Shi Allah ce a'a. Da Musa ke ce, Musa ya ji kiran gaba da baya, kasa sama, ko ina, gangan jikinsa ko ina na jin kiran. Kunni, baki, ido, ko ina. Musa na wane ne? Shi Allah ce إني أنا ربك فاخلع نعليك. Ubangijinka Allah shi ke magana da kai. Yasa inda kake sayan nan sarkakakken wuri ne. فاخلع نعليك إنك بالواد المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. Ce ni ne Allah, kuma na bar kowa zamaninka na zabe ka. Ka ji abin da zan gaya maka. Amma malamin Tijani ya ce mu zo mu zauna ya gaya muna inda waliyansu suka fi wanga ba annabi. Ba annabin da Allah ya magana cikin Suratu Taha fa, yayi bayanin sa fa, ya ce eh, sunna ku zukaye ne, Ya aka yi muka zama zukaye? Don ba ku yadda waliyai sun fi annabawa ba. Zukancin mu kenan. Zukancin mu kenan. Ba mu iya karatu ba. Kaga yanzu aka ana karatu, ya ce malamin zuku ne. Ina jan ayoyi, ina tabbatar da daraja annabawa, she mai da ni zuku. Wurin yan Tijaniya, wurin yan darika, waɗanda kuke sympathizing da su. Kun ga wanda suka ci mutuncinsu, sun ci mutuncin Allah, suka ci mutuncin manzanni, suka ci mutuncin Kur'ani, amma duka ba ruwanku, abutanku da su yafi muku. Shi yasa waɗansu sun tashi kiyama su da su ne. Wallahi su da su ne. Wani ma ana maganar su yanzu ran shi ya bata. Kan shi ne irin wannan shan ce dan ubanka kawai. Shan faɗi. Ran shi ya bata. Yana damuwa, to Anas an wuce wurin. Kai ka wuce, mu yanzu muka kai. Mu yanzu muka kai. Duk inda muka kasance wazi mu kenan. Ko ka bani maudu'i, na ransa da Allah, kowane taro ne ka bani maudu'i, na zo zan ce maudu'i na shine ti abin ga shirka da bid'an tarikan Tijaniya.
Allahu Akbar.
Na san baka iya ka karɓi ko 5 minutes. Don mun taɓa zuwa wurin wa'azi, aka ce malam zo kai karatu, wani bayanin tarbiyyan yara. Na ce ni tarbiyyan yara wai eh. Na ce to ba damuwa. Da hawa na ce wala ataina Luqman al-hikmata an ishkur lillah ko wa iz qala Luqman li ibnihi ya bunayya la tushrik billahi. Shaka biyo ni malam tamunka ya kai, tamunka ya kai. Malam tamunka ya kai. Shi na ce malam 5 minutes ke oe ya kai. Lafiya don na kira shirka. Ya ga inda nike bin nan. To in kai baka iyawa bar ba kuma she yayi mana. Ni na iya. Kai baka iya, ni na iya. Ni na iya. Ba abin da nake tsoro cikin kuma shi Allah. Na shi Allah. Bayan da suka ce Salatul Fati na daidai da Qur'ani sau 6,000 kenan fa. Sai kuma ga shekaran jiyan ga yanzu haka sabon magana da ya taso kenan, waliyansu sun fi annabawa, kuma ba guda ba, 70 ko 80 ne. Aqidan Abul Abbas kenan, Ahmad Tijani da sauran sufayin gaba da yana cikin littafinsu. To wannan bayan Allah, kuna gani akwai wani bayanin da za mu yi ya kai bayanin akida? Ba wani abu sai bayanin akida ya kare. Wanda ya mutu kan wanga akidun, wanda ya yadda da wanga akidan kafiri ne, arne ne, mushriki ne. In baka yadda ba kai kanka kana ya zama mushriki.
Allahu Akbar.
Annabawa da manzanni, mu zo mu zauna lafiya, mu yi mukabala kan me? Kan a ce sun fi annabawa da manzanni. Allah ce walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Me ce? Wa kadhalika najzil muhsinin. Wa nuri Allah ce inni istafaituka ala an-nasi bi risalati wa bi kalami fakhudh ma ataituka wa kun minash shakirin. Annabi Isa ran da aka haife shi, ya Maryamu ko ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. Ba annabi fa, ba annabi a nuna muna waliyin ran da aka haife shi ya fara magana, waliyin karyan. Amma ka ji ba annabi fa, ranan da aka haife shi, umman shi ta zo da shi, za a sa umman kunya, za a tujara umman, domin aikin Yahudu da Nasara kenan. Wurin nan no da aka ce mata ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya, ya kika zo da yaro, yaro wanda yake mun san ki ba daura miki aure ba, babanki ba dan iska ba ne, mahaifiyanki ba karuwa bace, ke ina kika fito? Fa asharat ilai, sai ta nuna yaro. Ashe yaron nan he was an extraordinary child, extraordinary child, unique, yayi very very unique. Shikenan da ta nuna yaron fa, da ta nuna yaron, kai malam da kace shehannanku sun fi annabawa, to za mu ga maka ba annabin da aka haife shi magana, za mu ga maka ji. Da ta nuna shi, fa asharat ilai qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Ya za mu yi magana da yaron da ke cikin zanin goyo? Yaron ya ce ba ku sani ba ne. Gaba dai wurin na malam wurin maluma na ba da labari suka ce yadda kuka jin muna magana haka yaro yi magana. Wani yaro ne? Mun zo mu yi bayani yaro. Qala inni Abdullah, ni ba dan zina ban, ni bawan Allah ne.
Atani alkitab, ya bani littafi, waja'alani nabiyya, inda nake sayan gani ba annabi ne. Waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma ulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Ya sunan yaron? Wani yaro ne. Zalika Isa ibn Maryam, zalika Isa ibn Maryam, qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun, qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. Allah ce Isa dan Maryamu kenan. Allah ce annabawan Annabi Muhammad, annabawan wa'ansu daga ciki ran da aka haife su ran da ba su kai magana. Annabi Muhammad da kansa da Ubangiji Allah zai daraja shi, ya ɗauko shi ne tun daga nan duniya ya kai shi can da ake kiran wurin nan Baitul Maqdis. Daga wurin aka tara annabawa ya ba su sallah, yayi sama na farko, na biyu, uku, huɗu, biyar, bakwai, ya je shi da Allah suka yi magana ba shamaki.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Wani wali yake da wannan matsayin, amma ɗan darika na fama mu gane waliyansu sun fi wanga daraja. Kuma wai matsayin annabawa 70 cikin gidan aljanna, matsayin wali guda kenan. Hatta cikin aljanna ma sun sere. Abin da suke son mu discuss kenan. Ka san wannan dead on arrival ko? Ka zauna, akwai wani maganan ka zauna kana ana yi da kai, in azaba dai sauko da kai, da kai ciki. Annabawa, manzanni wanda Allah ya haskaka duniya da su, wanda yau da dalilin su ne ana ce mai Anas, ana ce maka Muhammad, ana ce maka Yaqub, ana ce maka Abdul Latif, ana ce maka Adam, ana ce maka Maryam, Zainab, Ruqayya, Fauziya, wane ne ga kuna ana kikiran annabawan, ga kuna alfahari da su. Yanzu yan darika wai su zo, ku zo su nuna muku yanda aka yi suka fi wanga daraja, suka fi daraja. Kun amince? Wayan ga kuke gani ina ce muku ba musulmai ba ne ko? Na gaya muku, and I'm going to continue to prove to you these people are non-Muslims. Wallahi na yadda mu ta bugawa ni da su haka har mu kai gaban Allah.
Insha Allah.
In da su yi sallah, su yi sallan su daban, mu yi sallan mu daban. Ko sallan wasa ne daban, namu daban.
Allahu Akbar.
Balantana sallan gawa. Yanzu ahli sunna da su yi kabbara, kaga ahli sunna ciki. Lafiya, wai wanga ba wani sallah ba ne. Kaga cewa ba wani sallah ba ne ya mai da kai arni. Sallan jana'iza, sallan jana'iza. Illa shi kake cewa ba wani sallah ba ne. Dan ubanka, babanka ya taba kawo sallah? Babanka ya taba kawo sallah? Akidan mu kenan, ciki aka haife mu, ciki aka rene mu, da iko Allah ciki za mu mutu.
Insha Allah.
Insha Allah.
Allahu Akbar.
Kai muke ba mu mutu, ba mu duba su kansu da an ce Anas shi mun san shi, amma da an ce malam wani, ai mutumin mu ne. Ni ban taba zama mutumin wani mushriki da iko Allah ba, kuma ina alfahari ba ne, ina fama ne in tabbata kan sunnan manzon Allah. Jana'izan su ba jana'iza na ba ne, sallan su ba sallah na ba ne, masallacin su ba masallaci mu ba ne, alkibla na daban, nasu daban. Yasa muna roƙon Allah, Allah ya nuna mana gaskiya ya tabbatar da mu kan gaskiya, ya nuna mana karya ya ba mu ikon nisanta game da barin karya.
Amin.
Duk wanda suka shige su ba ku ga sun sulbe sun zama su ba. Akwai wanda ya shige su, ya shige su, ƙarshe da ya mutu su suka ba shi sallah. Malamin sunna, malamin sunna da ya shige su sosai, ƙarshe su suka ba shi sallah. Shi yasa in zai tashi cikin su zai tashi, zai tashi cikin waɗanda suka tabbatar salatul fati ya fi qur'ani, zai tashi cikin wanda shehannansu sun san gaibi, zai tashi cikin waɗanda ke cewa annaba manzanninsu sun fi annabawa, zai tashi cikin waɗanda suke da'awan in an bar nasu an bi na Allah an gani. Akwai dan darikan da ya ciye koshe ce Allah ya ci durun ashi. Dan darikan Tijaniya daga Ejora ne ko Kintampo, ya ce Allah in baka min kaza ba ka ci durun aka. Wani dan darika kuma shi da ɗan darika suna fada, dan darika da dan darika na fada. She ya ce in Allah bai kashe musu shehun wanga ɗan darikan ba, an tuwo ya fi Allah. Wa'anga su ne musulmai ko? Mun je gaban Allah sha Allah.
Insha Allah.
Wanga su kake entertain, mun gamu gaban Allah. Wani ma yayi maganan da bai kai wanga ba. Wani maganan tumbi yayi, tumbi yayi izgili da tumbi. Kun sani tumbi, tumbinga Suna tafiya suka ce kaga su manzon Allah sun ci tumbin yayi faɗi faɗi, in an aje abinci shi su zauna su ta ci suna mamayewa. Wani na wuri ya ce a'a, su manzon Allah kuke magana su haka, la arfa'annakum ila rasulillah. To wallahi na je in ba manzon Allah labari. Ya je ya gaya da manzon Allah, kan ya kai ya gaya da manzon Allah, Jibril ya sauko. Ce manzon Allah, wani da wani da wani suna baya suna magana wai kana mamaye kuɗi abinci kai ne. Shi yasa ahli sunna da kuke baya kuna irin wannan maganganun, kun ga yan wayon ku ko? Abokan nan ka kenan. Kai baka da magana wallahi batun kuɗin na Abdullahi bin Salul rafanin ka kenan, yayan umman ka kenan. Abdullahi bin Salul irin ku kenan zamanin su. She Jibril ya sauko ya ce suna maganganunka sun ce kaza sun ce kaza, amma ka tambaye su, wala in sa'altahum, in ka tambaye su, la yaqulun, sun ce innama kunna nakhudu wa nal'ab, muna kusawa ne ko wallahi manzon Allah wasa batun tumbinka da muka yi wasa muke yi. Qul abillah wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un. Da Allah da ayoyinsa da manzanninsa kuke izgili, kamar yadda wanga ke cewa su waliyansu sun fi annabawa, ai izgili kenan. Sannan ayoyin Allah kuma salatul fati na daidai da shi so dubu, ai izgili kenan. To kuji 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 hukuncin su, Allah ya fari ban na fari ba. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta bayan imaninku. Ya kare. In ka taba aya, ka taba Allah, ka taba manzanni, kai kafiri ne. Ko limamin maka ya taba Allah da ayoyi da manzanni ya zama kafiri. Ba wani wai ko kana da rawani ko cikin Kumashi ko kai kaza, domin ku Kumashi munafuncin ku na dewa wa'ansu. In wani yayi wani abu wani abu ne, wani yayi wani abu wani abu ne. In wani yayi wani abu wani abu ne. Shekaran jiya limamin Kumashi ya abu ya zama wani abu, wani sarki yayi shiru. Ana gaya muku sun rena santawan ne. Shi yasa ya ce muku kakan shi ya kawo garin ga. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah ya nuna mu gaskiya, tabbatar da mu kan gaskiya. Mun riga mun yi tazarce yau. Shi yasa muna roƙon Allah, inda muka yi daidai Allah ya saka mizani, inda muka kuskure Ubangiji Allah kai yafe muna. Allah kai ne Allah aqidan mu. Allah ya muqallibal qulub, ya muqallibal qulub, ya muqallibal qulub, ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik, thabbit qulubana ala dinik, ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik, ya muqallibal qulub, thabbit qulubana ala dinik. Kuna shakkan su ko? To Allahumma kfinahum bima shit. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma shattit shamlahum wa farriq jam'ahum waj'al ba'sahum bainahum shadid. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ya hayyu ya qayyum برحمتك نستغيث، فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لعبدك شيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، وأقم الصلاة.